Da yawan malamai a ƙasar Najeriya sun yi kira da 'yan Nijar masu sukar mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara da cewa ya kamata su daina. Kasancewar mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara mutum ne kirki ce da cizanyar arziki, wanda malaman suka ce ba ita bace ta musu laifi. Bai kamata su saka ta a gaba suna zagin ta ba. Malaman a ɓangare ɗaya sun yi kira ga shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara kan cewa ya kamata ya sassafta kalamansa ya ma janye wasu kalamai da ya ambata akan shugaban ƙasar Nijar, domin kuwa su ne silar da yasa ake zagin mahaifiyar tashi. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan kai like dan ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Malamai da dama ne a ƙasar Najeriya suka yi kira da 'yan Nijar masu sukar mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara a kafafen sada zumunta da cewa su ji tsoron Allah, domin kuwa Allah zai musu hisabi da su da ita a ranar alkiyoma lokacin da gaskiya za ta yi halinta. Kasancewar mahaifiyar ta Dauda Kahutu Rarara bata taka musu ba, bata kuma illata musu ba, asalin ma bata fice uffan ba a kansu. Inda malaman suka yi kira ga matasa 'yan social media masu amfani da kafafen sada zumunta a ƙasar ta Nijar da cewa ya kamata su yi amfani da iliminsu da kuma tunaninsu, kasancewar uwa uwa ce, kuma kowa ma yana da uwa, kuma wanda aka samu ta hanyar banza to zaka tarar da wajibi ne yana da mahaifiya. Don haka kowa ya darajanta mahaifiya kowace iri ce. Kasancewar mahaifiyar ta Dauda Kahutu Rarara ba ta da aibi kuma dattijan kirki ce, bai kamata su riƙa tusa ta gaba suna zagi ba. Ya malaman sun yi gargaɗi ga 'yan Nijar da cewa za su iya haɗuwa da fushin Ubangiji kasancewar suna tsokanar wadda bata ma san da su ba. Da ɓangare ɗaya kuwa malaman sun yi kira ga shahararren mawaƙin siyasan wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara da cewa ya kamata ya saisaita kalamansa ya ma janye wasu kalamai da ya ambata akan shugaban mulkin soja na Nijar domin sassafta abubuwan da suke faruwa na suka da zagi da aka yi masa a kafafen sada zumunta. Kasancewar Nijar 'yan uwanmu ne a nan Najeriya, kuma mu ma 'yan uwansu ne a can Nijar. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.